Jama'a musulmi, kutuban mu ta yau insha Allah tana magana akan mina na musulmi za su samun ɗaukaka saboda shi. Abinda duk musulmin harko suka ɗaukaka da shi, to shine musulmin ƙarshe za su ɗaukaka da shi. Babu abin da ka gyara wannan al'umma ƙarshenta sai abin da ya gyara farkonta. Jama'ar musulmi, yana daga cikin sabubba waɗanda musulmi ka ɗaukaka saboda su wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riƙi matsayinta wanda ya dace da ita. To, na farko daga cikin waɗannan abubuwan kuma wanda yake shine babba, shine riko da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A riƙe ta matsayin manhaji, ita ce tsarin rayuwa gaba ɗaya wanda ake tafiya a kan shi. A riƙe Alƙur'ani, a riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin manhajin da ake gudanar da rayuwa gaba ɗaya a kan shi. A riƙe shi, shi a aƙida wadda musulmi ka aƙidantuwa da ita. To muddin musulmi suka riƙe aƙidar da ta zo cikin Alƙur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka riƙe manhajin rayuwarsu shine littafin Allah da sunnan Annabi, to tabbas za su samu ɗaukaka. A cikin wannan ne ake samun kuɓuta da tsira da cin nasara, kuma a cikin wannan ne alkhairi yake gaba ɗaya, duk gaba ɗayan alkhairi yana cikin wannan. Babu cin nasara, babu tsira, babu kuɓuta sai da riƙe waɗannan abubuwan guda biyu, a riƙe su tare kuma a hukuntar da su ga dukkan magudanar rayuwa, ga dukkan rayuwa gaba ɗayanta. Don rayuwa, komi da komi ya kasance akan alkitabu was sunna. Hatta da siyasa dole ne ta kasance akan alkitabu was sunna. Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah da'a. Hakika idan kuka yi haka za ku samu rahama ta Allah. Wato kenan ku riƙa littafin Allah alƙur'ani, ku riƙa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka yi haka za ku samu tsira, za ku samu rahama Allah. Haka kuma Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kun kasance kuna son Allah ku zo ku bi ni, Allah zai so ku kuma ya gafarta muku zunuban. Allah mai gafara ne ko mai rahama. Kaga wa za a bi? Shine abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ga duk wanda ya so Allah, lazumi ne Allah zai so shi, wanda ya bi manzon Allah, Allah zai so shi. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar abubuwa biyu, al'amura guda biyu a cikinku, ba ku ɓacewa muddin kun riƙe su. Mina na abubuwan nan guda biyu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce littafin Allah da sunnata. Lokacin da duk al'umma sun ka riƙe littafin Allah, suka riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba su bacewa. In kowa ya bace, su ba su bacewa. Kuma in kai ɗaya an bisa gare su sai ka riƙe. Kai na an matsayin al'umma, kai ne an matsayin aswadul a'azam, kai ne matsayin annasu, duk inda an ka ambaci nasu akan yabo to kai ne, ko da kai kaɗai kake, in dai ka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasosi waɗanda suka bayani akan wannan suna da yawa, ƙwarai ba a iya lissahewa. Nasosi na na Alƙur'ani, suna nan a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan kowane hali sai mu ce riƙewa ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shina cikin mahi girman sababban da ka sa a samu tsira duniya da lahira. Duniya da lahira. Rike littafin Allah da riƙe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shina cikin mahi girman sababban da zai sa a samu tsira a ci nasara duniya da lahira. Yana daga cikin lazimin riƙonsu, lazimin riƙon sunna annabi, littafin Allah da sunna annabi, abin da ka nuna lalle kana riƙe da su, ba ƙarya kake yi ba, kana riƙe da littafin Allah da sunna annabi, faɗa da bid'a. Faɗa da bid'a yana cikin abin da ka nuna cewa lalle kana riƙe da littafin Allah da sunna annabi. Muddin an gane ka kana sake-sake da yan bid'a ko kana ƙawance da yan bid'a, ba littafin Allah da sunna annabi kake riƙe da su ba, da baka warganta game da al'amarin bid'a. Da ba da tsoro daga bid'a, da rashin rabkana ko wulaƙantawa game da al'amarin bid'a, ko da ƴar ƙarama da ko bid'a ko ƴar ƙarama da kamar bela wuta ta. Wadda ka san bela wuta tana ya ƙone gari gaba ɗaya, bid'a ko ƴar ƙarama ta tana ya ɓata maka addini don girma za ta yi. Don haka magabata na kirki ba su wargantawa game da al'amarin bid'a, ba su sassautawa ko sassauci ba su yi. Akwai cikin magabata wanda yake cewa in ka haɗu da ɗan bid'a ka kama wata hanya, in dai ka cinka ɗan bid'a ka kai da ka haɗu da shi, sake wannan hanya kama wata, ga ka yadda ka haɗu da ɗan bid'a. Kaga wannan tsaurarawa ne saboda ga a sakan maka ka lalace ka koma kana ganin bid'a ba wani abu ba. Don inda duk kai kana ganin bid'a ba wani abu, to shi ne ka shiga lalaci. Kamar yadda ka san ana tsoron maciji, wanda ka san ana tsoron zaki, to haka ya kamata ka yi tsoron bid'a, ka yi tsoron bid'a da yan bid'a. Gakka warganta game da al'amarin bid'a, gakka yadda bid'a ta shigo gidanka. Muddin akwai yadda za ka yi, gakka yadda bid'a ta shigo gidanka, gakka yadda bid'a ta shigo masallacinka. Muddin akwai yadda za ka yi, gakka yadda bid'a ta shigo masallacinka. Shi yasa kuka ga cewa masallacinmu sai dai in ban mu ga bid'a ba insha Allah. Don ko tasbaha mun gani gare ka mun san dan bid'a kake. Don haka in ka yadda ta faɗi shikenan ka rasa da. Ba a ko ajiya inda ka gani. In tahiya ta yi tahiya nan gaba matasa in sun gane ka hisge ta suke yi. Ko da ka kasa la an hisge ta an ƙone don kai dan bid'a ne. Ba tasbaha cikin addini. Saboda haka waɗannan 'yan bid'o'in da kuke gani kamar ƙanana ne, bala'i ne, su ka jawo manyan. Laihi ƙarami shi ka jawo babba. Don haka su magabata ba su wargantawa game da sha'anin bid'a, komi zamanta ƙarama. Don ko bid'o'i idan an karabkana daga gare su watsuwa suke yi. In an ka ƙyale bid'a watsuwa take yi. Inda abin ya yi sharri, inda masana mallamai waɗanda suka sa alƙur'ani da hadisi idan sun ka kasance sun ka tabbatar da ita suka ga ana yi suka ƙyale. Yanzu kai mallamin addini da kaga an yi bid'a gaba gare ka ka ƙyale, to karantarwa ta haka kai. Kamar ka ce ai kenan. Kuma gani an yi gaban ka an ƙyale shi zai sa wani ya ɗauka cewa addini da. Sai ɗauka daidai ne. Amma ka yi musu da bakinka, ka yi musu ka nuna wannan abin ba na ƙwarai na bid'a ne. Mafi ƙarancin abin da za ka yi kenan, ka yi musu. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In har baka iyawa da hannu to kai amfani da harshenka. Ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga munkari, zobin zinariya ya gani ga hannun wani. Mi Annabi yayi? Hizgi zobin yayi ya jefar da shi. Shi ɗayan ku zai ta san magarwashin wuta ya sa ga hannun shi. Bayan wannan Annabi ya tayi, sai suka ce mai ɗauki zoben ka gakkasa, amma ka yi amfani da shi tun zinariya ta sawa shi ka sa. Shi na Annabi ya hana, ya ce wallahi kan manzo Allah ya jefar da abu In ɗauke shi har abada ba zan ɗauke shi ba. Ka ji masu imani na gaskiya ko? Ba suka riƙi manzon Allah da gaskiya. Duk da ya halitta ya amfani da shi ba ga sawa ba, zinariya ce, ya halitta ya amfani da shi, amma ya ce to inda manzon Allah ya jefar da shi, wallahi ba zai ɗauke shi ba. Wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gani yayi wani mutum ya san ya ɗauki dutse yana ɗallawa da hannun shi, yana abin da aka ce mahasfu, ana ce mai Abdullahi bin Mugaffal. Sai ya hana shi, ce manzon Allah ya hana hasfu. Kuma can wata rana sai ya gane shi yana yi, saboda abin ya riga ya shiga ran shi. Kun san duk abin da ya ɓanna in ta shiga rai to wayar cirewa gare ta. Sai ce yanzu in gaya ma manzon Allah ya hana hasfu sannan in gane haka ne, wallahi la ukallimuka abada, har abada ba zan sake magana da kai ba, magana ba ta sake haɗa mu da kai, mun ruhe da kai. Kaga wanda ake ruhewa da su yan bid'a, su aka ruhewa da su. In ka ruhe da ɗan bid'a kai daidai. Don mi? Don ya gyara bid'a shi, don ya gyara, don ya tuba ma Allah. Saboda haka al'amarin bid'a da munkari ba a wasa da su, komi karamcin su ƙoƙari aka yi a gudda su. To ballai ma a ce ya wulakantar da al'amarin bid'a din. Wanda ya sani ana bid'a ya ga ana ya ƙyale, yana kuma mallamin addini, banna ce babba. Ballai ma har ya wulakantar da al'amari, ce ai ba komi na ba wanga dan abu, ai wanga ba komi ba ne, wagga yan bid'a ya karama ba ta isa ta rarraba kawunan mutane ba. Ba haka miyagun malamai ka cewa ba, yan a zo kowa a yazo, yan kawance da yan bid'a haka suke cewa, yaushe yan bid'a ya karama ka raba kawunan mutane. To ka guje ta kuma kai hatara da ita. Wannan ba makawa wani irin jahilci ne babba ga addini. Wai kaga cewa bid'a ba komai bace, wani irin babban jahilci ne. Kai hamma yana cikin mahi girman sabubba waɗanda an na kariya ga musulmi. Sabubban da ka sa musulmi su kare, su ruguje, su koma baya, wannan wulaƙantar da bid'a da tabbatar da al'amarin bid'a yana cikin sabubban. Sai musulmi su koma baya su lalace. Yanzu ka dubi 'yan maulidi, tambayoyin da muka yi musu sun ki ba da amsa, suna nan suna kashin shanun mutane da sunan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun tabbata musu ba su da bambanci wajen aikata bid'a ɗin nan, ba su da bambanci da kiristoci ba. Ko kiristocin da ka kirsimati ai bid'a ta suka yi. To da kiristan da ka kirsimati da musulmin da ka kirsimatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kiristan da ka kirsimatin Annabi Isa, da musulmin da ka kirsimatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwa ɗaya uba ɗaya suke, duk ƴan bid'a ne, babu mai dalili, ba mai hujja. Ai ko kiristoci ba kowa ka maulidi ba, don wasu sun san bid'a ne ba su yi, ba cikin littafi yake ba. Kamar yadda maulidin gada suka yi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kirsimatin musulmi ba ta cikin littafin Allah, ba ta cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta cikin littafin addini. In dai ba littafin yan bid'a waɗanda suke rubuta ba, a littafin addini babu ta. Ba ka karanta tun da qawaidi, haka karanta a hadari, haka karanta ashmawi, ka karanta Izziya, ka karanta risala, ka karanta askari, ka karanta mukhtasar. Ina babin maulidi yake cikin waɗanga? Akwai babin maulidi? Shi sa wani malami ya ce ai tutu ya yi maulidi kashi kashi wanga, don duk littafin ga ka karanta daga Izziya akwai babin qada'ul haja, hadda adabu qada'ul haja suna nan. Ka karanta risala, ka karanta askari, duk akwai. Amma ka taba ganin babin babu maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗanga littafan? Shi yasa mallamin da ya ce ko kashi ya yi shi matsayi ga addini, to lalle ko haka ne, gaskiya ne. Maulidin annabi da kuka yi yan bid'a, kashi ya bi shi. Bayan gari wanga da aka ya bi shi.
Tutun gada aka yi, an ce Sakkwatawa. Tutu, ka san ba Kano bai san tutu ba. Mu muka san tutu, to tutu ya yi maulidi. Don akwai babin shi cikin littafin musulunci, amma babu babin maulidi cikin littafin musulunci. In akwai shi ku gwada muna. Ku gwadi mana in akwai. Amma kun ɗaure mu ƙarya gindi. Kuma shugabanni saboda rashin sanin addini sun zo sun goya ma ga bid'a baya, har da ba da hutu wai akan maulidi. Ka san duk shugaban da ya ba da hutun maulidi bai san abin da yake yi ba. Bai san inda addini ya mai da gaba ba ne. In ya san inda addini ya mai da gaba, ƙoƙarin yake ya kashe maulidin. Kuma in ba ku ya kashe shi ba, ku kira mu, mu mu kashe. Ku kira mu ku haɗa mu da su ƴan maulidin, duk manyan ƴan maulidin, duk gaggan ƴan maulidi na Najeriya. Ku shugabanni, in kuna so ku kashe maulidi, ba ku san wanda kuka yi ba saboda siyasar ku, to ku kira mu ku haɗa mu da su mu murƙushe maulidin. Ku san ba addini ba ne. A gwada a gani. Don Allah ku gwada. Mun yi bara gare ku shugabanni, ku gada, ku haɗa mu da su. Har ku gane maulidin ba musulunci ba ne. Wannan yanzu ya rage gare ku, mun dai gaya muku. Saboda haka duk wani shugaba wanda ya zo kuma nan gaba insha Allahu, ba wai siyasa bari za a yi ba, amma mu an manufa ga siyasa, mu wallahi abin da muka so mu tabbatar da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan gaba in an ka samu wanda ya sa addini ya zama shugaban ƙasa, wallahi sai an kashe maulidin nan. Sai an kashe shi, ko ku ba da dalili ko a kashe. To shehunai, shehi wani taho, shehi wani taho, shehi wani taho, a tara su. To ga waɗanda sun kace maulidin gaba addini ba ne, ga sunan muku a tara mu. To ku ba da hujjoji, in addini na za mu ci gaba da baku hutu, za mu ci gaba da taimaka muku akan shi. In ko ba addini ba ne, to aikin mu dole ne mu bar duk abin da ba addini ba. Shi ya kamata shugabanni su yi. Amma a bar kowa ya faɗo da ya ga dama, wancan yana can yana ƙarece ƙarece, wallahi maulidi annabi, duk wanda ya koro wurin maulidi ka sha Allah ya gafarta maka. Tsinan ne wa Allah ga gafarta ma. Da ka sha ruwan maulidi, ka sha ruwan ƙwayoyi da suke sanyawa. Shehunne su ko suna rawa dididi dididi. Kai ka sha Allah alabu kuna ka sha. Ka san ba rawa addini ba ce, ka san ba lahiya lau suke ba. Ko shehunan suna can kwance su, yara ne waɗanda ba san ciwon kansu ba, aka jika ma ƙwaya su sha su yi ta rawa, su yi ta tumaye tumaye. Wai tumaye tumaye, wai maulidi su ga gajere mai tasba haka ƙasa. Gajere mai tuman sharɓalada, wai tuma yake ya sharɓalada don ɗaya na mahaukacin maza da yi. Tuma yake yana tumami. Ba shi yasa wani shehi wai ana zikiri ana maulidi ya ce ku bari ya hira, ana tattaushe shi. Sai aka baraukar sai ga hita ya tashi ya haurewa, ya faɗo ɗan nema ya kai. Wai hira da yi. Shehu ka hira ka bar mu gawa. In ka hira ya ka bar mu gawa. Sun san Allah balai. Wai shehi ya bar su gawa. Ba su rabuwa da lalaci da bid'a. In ana magana akan sunna su yi ta faɗa, su yi ta kumfan baki. Sai dai ka yi faɗa ka yi kumfan baki ka ci zuciyarka, amma wallahi ba barin faɗi, muddin bakunan muna buɗe ba mu barin faɗi. In kana da zuciya ka zo a yi magana da kai. In ka isa ka zo a tattauna da kai. Mu haɗa maka ba addini ba ne, bid'a. Bid'a ce. Kaɗan daga cikin bidiyoyin ai ba su kaɗai ba, sufaye da sufaye da kiristoci ruhbani duk magana guda ce. Abinda suka ba addini ba ne. Ba wani shugaban sufaye ba, Ibn al-Arabi, yake cewa wai khatimul awliya'i afdal min khatimil anbiya'i. Khatimul awliya'i afdal min khatimil anbiya. Khatimul awliya'i yahi duk waliyai. Saboda haka wai waliyin da an na ƙarshe shi a ciko yahi waliyi Abubakar Siddiq, yahi waliyi Umar, yahi waliyi Usman, kai yahi waliyan annabawa gaba ɗaya. Tun da kusan duk annabawa dai waliyai na ko? To wanda an na ƙarshen su cikon su, To ba mu san ko wane ne ba, ko da muna shi khatimul awliya wane ne? Wa khatimul awliya? Kai shehi, faɗa mun khatimul awliya wane ne? Ce mana kai ne mu gaggabe ma hauru. Wannan ɗaka mu san wanda ya naɗa ka bayan haurunka sun zube. Wa ya naɗa ka? Allah ya naɗa ka ko manzo Allah? Shi dai manzo Allah khatimul anbiya, Allah ya naɗa shi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Allah ya ambaci manzo Allah khataman nabiyyin. Kai ko faɗa mana wanda ya naɗa ka, in kace kai ne khatimul auliya sai mu ce wa ya naɗa ka, shi muka so mu jiya. In baka faɗa mana wanda ya naɗa ka ba, to haurunka a haka nan. Zo ka ce muna haka, ce muna kaina. Don shirmen da suka yi cikin kai yanzu an ka ɗauki Jawahirul Ma'ani an ka sa ta gaban ma'abuta addini, Bible ba ta hita ba. Bible ta hi Jawahirul Ma'ani. Bible ta hi Jawahirul Ma'ani. Ku ji shirme, haukar da a ciki. Gungumen yake cewa wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallama annaha ay salatul fatihi lam takun min ta'alif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawila an yamnahu salatan ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fiha sirru jami'i salawat wa thawabu jami'i salawat, فطال طلبه مدة ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في صحيفة من النور، في صحيفة من النور. قال الشيخ رضي الله عنه: فلما تأملت هذه الصلاة وجدتها لا تزنها عبادة جميع الجن والإنس والملائكة. Wanga cikin Jawahirul Ma'ani yake, cikin Bible ana samu waga hauka. Yasa aka ce muku Jawahirul Ma'ani, Bible ya yi Jawahirul Ma'ani. In kana da zuciya ka zo a gwada maka Jawahirul Ma'ani ba littafin addini ba ne. Wanga da kun ka riƙe kamar Qur'ani. Kun san da inda an kai to muridi bai da dama ya taba Jawahirul Ma'ani ba. Ko ganin ta bai, sai dai a zo a yi ta ƙarya. Yanzu ko sai ta zan banza ga tana har kasuwa ana saida. Sai ka zo kasuwa ka so Jawahirul Ma'ani littafin banza, ka zo ɗai mu mun so su don ɗaya mu fallasa ku, don haka mun ka so su. Duk littafan su baye na yan bid'a muna nan da su, su ya Qurtul Farida, su Muniyatul Murid, duk suna nan muna nan da su. In kuna da zuciya ku hito mu hito da su. Har littafin da wani rubabben ɗan ɗariƙa bai da na ɗariƙa muna da shi. In kuna so ku hito. Wai kun ji mai wagga magana wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam. Wai kamar Abubakar Siddiq wai ya ce manzon Allah ya ban labari, kamar Abubakar Siddiq, kamar Umar, kamar Abu Huraira. Kai dan bayan baya ka cewa wai manzon Allah ya baka labari, ina ka gane shi? Idan ka haɗu da manzon Allah ya faɗa ma. Yaushe an kai Tijjani? Da shekara 1150 bayan mutuwan manzon Allah an ka haife shi, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzon Allah yana da shekara 1140 da mutuwa an ka haifi Tijjani. To ku duba ku gani. Shin wai shi Tijjanin ga shekara shi 1140 ko da an kai shina raye ashe an kai Tijjani? To ina ya ga manzon Allah? Tun lokacin manzon Allah yana nan. Ina shekara 1140 ina suka yi tsakanin shi da Tijjani? Yau ko Shehu Usmanu kana da damar ka ce ya baka labari, kai da an raye yanzu Shehu Usmanu shekara 200 da wani abu, kana da damar ka ce Shehu Usmanu ya faɗa ma wata magana yanzu? Bale manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kare nawa mutane. Wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama annaha ay salatul fatih alha lam takun min ta'lif al-Bakri. Wai annabi manzo Allah ya faɗa min cewa salatul fatih ba Bakari yayi ta ba, ba talifin Bakari ta ba. To ina ya samu? Walakinahu tawajjaha ila Allah, ya huskanci Allah ne, roƙon Allah yake yi dare da rana, yana ta roƙon Allah.
An yamnahu salatan ala nabi, ya bashi wata salati ga annabi, fiha sirru jami'i salawat, wadda duk sirrin salatocin annabi na cikin ta, wa sawabu jami'i salawat, da duk ladar salatocin annabi waɗanda sun ka tabbata ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ladar da aka to akwai ta cikin wannan salatul fatiha. Shi yake roƙon Allah ya bashi. Yanzu roƙo na yake ga Allah ya bashi salatin da ta yi ladar salatocin annabi duka. Fatala talabuhu muddatan, neman da yake, addu'ar da yake sai ta yi tsawo, lokaci mai tsawo yana ta roƙo. Daɗa shekara nawa yayi, shekara nawa yayi, lokaci dai mai tsawo, bisan ko shekara nawa yana roƙo ba. Can summa ajaba Allahu da'awatahu, sai kawai Allah ya karɓa addu'ar shi. Da Allah ya karɓa addu'a ta yaya an kai salatul fatiha ta zo mai? Fa'atahu malaku, mala'ikin nan Jibril da kai wahayi ga manzanni duka sai ya zo mai bi hadhihi salat, da wannan salati, maktubatan fi sahifatin min an-nur, tana rubuce ga takarda ta annuri, ya ce Bakari, ga abin da ka roƙa Allah ya kawo ma. To akwai bambanci ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka kawo su littafin Allah, aka kawo ma suratul Fatiha, suratul Baqara da Qur'ani 60? To yanzu in har an kawo ma Bakari salatul Fatiha, bi bambanci ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In ko bai da bambanci da manzo Allah, to ina ayat ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina? Allah ce shi annabi ne a cikin makon manzanni. Kenan wa ga ayat ta zan ƙarya? Ina aka yi da ita? Babu wani annabi ya ce la nabiyya ba'di, babu wani annabi baya gare ni. Kwacce ga wani annabi baya gare ni, ƙarya yake. Su Musailamatul Kazzab, su wane ne, duk ƙarya ce. Su Bakari, su Tijjani, duk ƙarya ce. Kun san shi yadda Tijjani ya nuna ga Bakari kamar ainihin Musailamatul Kazzab ne, ba ya yi ƙarya annabci ba. To shi ko Tijjani ya yi ma Bakari ƙarya annabci da manzanci. In shi ya yarda da wannan, shi kenan. Ya kawo mai ita. To ku ji maganar gungumen wadda ta hibada haushi da tausai da takaici. Sai ce ƙala shaikhu radiyallahu anhu, falamma ta'ammaltu hadhihi salata wajadtuha la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika. Wai shehi radiyallahu anhu, shiwa shi Tijani kenan, ya ce lokacin da nin lura da wagga salati, ni gano falalar da a ciki. Yace wajadtuha la tazunuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika, sai ni same ta duk ladat jami'ul jinni wal insi, mutane da aljannu, wal mala'ika da har mala'iku, duk ibadar da sun kai, la tazunuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika, ibadan mala'iku, ibadan manzanni, ibadan mutane, ibadan aljannu gaba ɗai ba ta kai awon ladar salatul fatihin ba. Ah, to wanda ya ce shi yau in ya shiga ɗariƙa gashin kai ne ya hito sahabban manzo Allah. Ta'ifatun min sahabatin law ijtama aqtabu ummatin nabiyyi muttabi ma wazanu shi'aratan min faradi minna wa kaifa bil Imam al faradi. Mai faɗin wagga magana me kake mamaki yayi na kafirci? Yace duk ɗa'ifa na sahabban manzon Allah, ta'ifatun min sahabatin law ijtama, da za a tara duk sahabban manzon Allah kaf, wa ala ra'asihim Abubakar Siddiq, kwatsololo su Abubakar Siddiq, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk za a tara, aqtabu ummatin nabiyyi muttabi, sannan manya manyan mutane mallamai kigan kigan waɗanda suka hurce baya ga ainihin su sahabbai sun taho. To bayan hurcewar sahabbai, duk wani kigan kigan na mallaman addini da aka yi, ma wazanu sha'aratan min faradi minna, ba su kai ga silalin gashi guda na ɗaya daga cikin mu mu ƴan ɗariƙa. Wa kaifa bil imamil faradi, balle wanga imami da babu iri ne. Isharatun ila Shaykh Tijani, qabbaha Allah, qabbaha Allah, ishara zuwa gare shi ne. Wa kaifa bil imamil faradi, Ina aka ci balai wanga imami wanda babu iri ne faradi. Shin waɗanda kuka mamakin kahircin da a cikinsu? Har aka mamaki kai ma har ma in sun yi maulidi, kai ma maulidin ba ma abin magana ba ne ba. Kai ga kahirci tsintsa. Don shi suke gidaɗawa, shi yasa ɗai muka bayani akan shi, amma ya isa ma a bar magana akan maulidi a dawo ga kahirci kahircin da a cikin littafansu. Amma ba a bari tunda ba su bari. Kuma an hici musu rai da maulidin ko da za su hito. A dogari hancin su ko su hito. Shi sa muke magana akan maulidin. Amma maulidi ba ma wani abu ne ba daga cikin kahirci kahircin da a cikin aƙidarsu da littafansu. Saboda haka bid'a, muna gaya muku malaman addini, wallahi ku tashi tsaye ku yi faɗa da bid'a. Wallahi duk abin da malamin addini yayi in bai yi faɗa da bid'a ba, to wallahi bai nuna yana bisa ga Alkur'ani da hadisi. Yana daga cikin lazimin kasancewa akan alkitabu was sunna faɗa da bid'a, muharabatul bid'a, faɗa da bid'o'i, faɗa da su duka, ko manya ko ƙanani. Ka ce kana bisa Qur'ani da hadisi baka faɗa da bid'a, ƙarya wallahi kake yi. Baka bisa ga alkitabu was sunna, sai ka yaƙi bid'a, yaƙuwar bid'a akai. Kai yanzu wanda ke faɗin wagga magana, don Allah in ka gane shi ba shure mai baki ya kamata ka yi ba. Mai faɗin wai duk sahabban manzon Allah, duk manyan manyan malaman addini da suka gabata, silalin gashin kai ne guda duk ya yi su. Wanga me ya kamata ka mai bayan ka daɗe shi ka shure mai baki? Ai kamata ka zubar da haurin shi. Yanzu abin to kowa dai a ƙyale shi ya zauna bisa nashi, su mu dai ba mu ce ku yi ba, ku bar mu da abin mu, mun ki barin ku da abin ku, ba mu barin ku da bid'a, ba mu yi ba mu bari ku yi, sai mun yi faɗa da ita. Mu ƙyale bid'a kai, ba mu yi ba mu ƙyale ka. In kana da zuciya ka hito a yi magana. Shi ɗaya an magani, kare ta in kana iya karewa. To abin da baka iya karewa ka ɗauko, kuma mu mun ce muna riƙe da alkitabu suna, kuma mu kyare ka bisa gare shi, ka lalata muna jama'a, ka lalata musulmi. Ai inda abin na tsayawa gare ka muna ya ƙyale ka, amma lalata musulmi da kake yi, wannan shine abin wada. Da yawa garuruwan da da babu wagga shegiyar ɗariƙa yanzu tana nan ta shiga, tana nan tana ta shiga. Mu ko yadda take shiga Ahlus sunna, wallahi ku tashi zuwa faɗa da ita yadda take shiga, kuma ku shiga ƙauyuka, dazuzzuka, duk inda ɗan bid'a ya shiga kamata yayi ku yi su iya shiga wurin. In kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In wuya kuke ji, ai su ma suna jin wuya sun ga shiga. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Sannan ku lada kuke bida wurin Allah, su kuɗi suke bida. Maulidi kuɗi suke bida. Ko in kun tayi wa'azi don wa kukai? Don ku samu lada wurin Allah. Ashe da mai neman lada wurin Allah da ne mai neman la'ada ana haɗa su. Kamata ya mai neman lada wurin Allah ya yi zaruntaka, ya iya shiga ko ina, ya iya ɗaukar wahala bisa ga wanda ka neman ɗan abin da bai taka kara karya ba na duniya. Bid'a maulidin su na biɗa kuɗi ne. Na sha faɗa mu. Da za a bar ba da kowa ya ɓoye yan biyar gari sake ba su, wallahi maulidi ba a shekara 10 bai mutu ba. Ku gwada ku gani. Ko aji kuɗinku masu taimakon bid'a ku bari. Don ana so a ƙarfafa ka ka taimaka ma bid'a, sai a ce duk wanda ya ba da naira guda wajen maulidi sai ta zama naira 700. Ƙarya ne. In ka taimaka ma addini ne aka lullunka maka lada zuwa 700 zuwa sama. Innal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbat, mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ai ga addini na aka magana, ba ga bid'a ba. Kai ko jahili an same ka, ai wallahi duk wanda ya taimaka ma maulidin ga, ai in naira ya sa sai ta zama naira 700. Ƙarya ne, dan hara ce, tsohon nayin ne. Kai Alhaji, an gane baka san addini ba, an isko ka ɗirgi, don haka ne aka yi maka wagga huɗu ba ta ƙarya don ɗaya ka sa kuɗinka cikin bid'a ka halaka. Ko yadda ba ka samu Cikin bid'a ka sa, inda sunna ka sama, inda addini ka sama, zo ka gina masallaci, zo ka gina makaranta, ka gani wannan lullunka da an ka ce sai Allah ya maka. Amma cikin bid'a kam wallahi ba a lullunka maka, ko biyan ka ba a yi, ka yi wahalar banza. Saboda haka za ka yi hasara ne kawai. ‘Yan uwa musulmi, musabbabi na biyu wanda ka sa musulmi su samu ɗaukaka, akwai zagayewa mallaman al'umman musulmi, zagaye mallaman addini. In malaman addini suna karance-karance, ku zagaye su, ku cika wurinsu. Bai kamata ba inda ake ainihin majalisi na addinin musulunci a ce ba a tarar da wani ahlus sunna wurin ba. Kana ina? Majalisin addini ba ka wurin, ba ka wurin. Wannan yana daga cikin abin da ka ɗaukaka al'umma, haɗuwarsu wajen majalisai na addini, suna haɗuwa, kowa ya zo. Amma ka duba ka gani, gidan kwamishina ya yi gidan mallamin addini da makarantar mallamin addini cika. Kwamishina fa, ba wai gwamna ba, ba gwamna ba, kwamishina ko SN da ke ba da kuɗi, makaranta ta makarantar mallami cika, saboda shi yana da FBI, yana ba da kuɗi. Hatta ahlus sunna, in kana so ka gano ahlus sunna makwaɗaita, zo gidan manya, nan za ka gane su gafo gafo, ga sunan zazzaune suna jira, suna jiran kwamishina, suna jiran gwamna, suna jiran mataimakin gwamna. A cika wuri. Ba shi ke ɗaukaka addini ba. Abinda ka ɗaukaka addini, musulmi su kasance suna cika majalisai na ilimi na karantarwa, su rinka cika majalisai karantarwa, su zagaye mallamai waɗanda suke ma'abuta ilimi, waɗanda an san su da gyaruwa aƙida, masu aƙida ƙwarai, kuma an san su bisa ga manhajin ƙwarai na ahlus sunna, suna bisa ga manhajin salaf, as-salafu salih, suna bisa ga manhajin su. Waɗannan su ya kamata ku cije su, ku riƙe su ƙwarai ƙwarai, kikin kikin. Ku samu malaman addini waɗanda suke haka nan, ku riƙe. Ku santa waɗannan da haskakuwa da ra'ayoyinsu yana daga cikin wato maslaha wadda take mai girma ga wannan al'umma, musamman matasan wannan al'umma. In tsahi suna da shagalce-shagalce, ku ga ku yadda wani abu ya shagaltar da ku daga halartar majalisai na ilimi. Ko da tiɓe bai kamata a ce suna da abin da ka shagaltar da su ba wanda ka hana su halartar majalisu na ilimi, bai kamata ba. Ko da tijai, saboda ai ko da tijai inda an ce yabbe aka samu suna halarta. Malaman nan na addini su sun kai sanin matsalolin al'umma, su suka yi sanin abin da yadda ake warware rikicin al'umma, rikitan na mu'amaloli, rikita na ainihin wato furu'a, su suka san yadda za a walwale su. Saboda haka ana samun su da yawa daga cikin malamai na musulunci, ra'ayoyinsu ba su faruwa, ba su magana da wani ra'ayi sai sun tsaya sun yi nazari ga nassosin shari'a. In za su buɗe baki su yi magana, sai sun dubi nassin shari'a, mi Qur'ani ya ce, mi hadisi ya ce, sannan su yi magana. In ba su sani ba kuma cewa suka ba su sani ba. Kun san an tambayi Imam Malik, aka mai fatawa. Imam Malik ya yi jinkiri wajen karɓa wannan fatawa, bai karɓa ba. Sai wani ɗalibi ne ya ce mai, malam, wagga abu ne mai sauƙi. Sai ce, kai, a cikin addini babu abin da adda sauƙi. Mi Allah ya ce? Inna sanulki alaika qawlan thaqila. Qur'ani. Saboda haka kai ka ganin mai sauƙi ne.
Imamu Maliki an yi mai fatawoyi da yawa waɗanda bai karɓa ba. Wasu ɗalibai suna ganin wanga abu sassauka, amma shi ya san abin da annan. To su malaman nan na addini ba su yin fatawa, ba su hitowa da wani hukunci sai sun ainihin dubi nassosi na shari'a. In sun ka dubi nassoshin shari'a, in sun gane su yi fatawa, in ba su gane ba su ce ba su sani ba. Saboda haka lada su abin lullunkawa ce, ana lullunka musu lada. Kuren su ma abin yahewa ne, in sun yi kure za a yahe musu. Ko sun yi fatawa bisa ga kuskure ba tare da sun gane kuskure ba ce, Allah zai yahe musu kuskuren su. Saboda cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, idan mai hukunci yayi hukunci, yayi hukunci, yayi ijtihadi, yayi hukunci, yayi sawaba, yana da lada biyu. Idan yayi kuskure kuma yana da lada guda, wanda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan. To bisa ga haka suke. Sababi na uku, dubin tarihin musulmi. Musulmi na samun ɗaukaka, su samu ƙarfi, su samu zama ga matsayinsu in suna karatun tarihin musulmi magabata. Tarihin musulmi da kuke gani ba abu ne ƙarami ba. Abinda an makasudi ga karatun tarihi ba yadda an ka ɗauki karatun tarihi yanzu ba, don kawai a ji daɗi. Kai, ai sahabi wani da yayi kaza, ya tuma ya buge wani kafiri, ya yi mai kaza, ya yi mai kaza, ya gamu da sun ka haɗu wuri kaza, sun ka sha yunwa, suka yi kaza. To ai duk wannan ba shine makasudi ɗaya a ji daɗin tarihin ba. Amma abin nuhi da shi a ɗaɗa himma, ɗaɗa himmaka, a wasa ka, a yi maka caji, shi an manufa. Karatun tarihin musulmi ana yi ne don mi? Saboda yin caji. In sahabbai kaza sun zauna cikin yunwa, a ba su ɗan dabino guda su tsotsa su sha ruwa, ba za su canye dabinon ba. In an ƙara gaba su tsotsa su sha ruwa a cikin wannan tafiyar, to kaifa? Ashe ka ɗauki kana iya shiga cikin matsaloli na addini ka sha wahala, ka yi koyi da waɗancan ake so. Ba wai shi kenan sun ya ƙare kai a karanta ba ka ji daɗi ba. Tasliya, ba don tasliya ake karatun tarihi ba, don ɗaɗa himma, don ainihin kai a yi maka caji, ka ɗauki irin wahalolin da sun ka ɗauka, kai ma ka ɗauki irin su mana. Ka zo wurin wa'azi ka sha yunwa, ka sha wahala, mota ta lalace, ka sha tafiya ƙasa, ka gamu da matsaloli irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su a Ɗaifa, an jehe shi, an zubar da jinin shi. Kai ina waɗannan wahalolin? Kai baka ko kusa. In an jehe Annabi, kai ko ka tafi wa'azi, ka kwana hotel, an kawo ma duk abin da ka so. Ina amfanin karatun tarihin ka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kai ba ka son wahala ko? Sai dai daɗi, ba ka son wahala ko ta biyar. Waɗancan da suka sha wahala sun fi ka. To karatun tarihi ana yi ne don a ainihin shajja'a, ka shajja'a kanka, ka shajja'a al'umma akan ɗaukar wahaloli na addini. A ‘yan wane ya an za ana wurin yaƙi ya ba da raƙumi 300, wani za a da yaƙi ya ɗauki nauyin shirin rabin yaƙi. A to kai ba ‘yan an ka ce za a yi aiki na addini, nawa kake bai? Nawa kaka ba suwa? Su waɗancan son dukiyar na ba su yi, ai suna son da, amma sun sa abin da suke nema ya fi dukiyar, ya fi su riƙe dukiyar. To kai ba an ce maka za a yi aiki na addini wanda ka ci miliyan 20, miliyan 30, ka ɗauko 1,000 ka miƙa. Me ka yi ma addini? Me ka yi ma addini? Kuma ka karanta tarihin sahabbai. Abubakar Siddiq an nemi taimako ga addini, Abubakar Siddiq ya kwashi dukiya ta kaf ya kawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya fara ya kawo rabin dukiya ta. Umar, mi ka bar ma iyalinka? Na bar musu kamar wannan rabin da. Abubakar ya kwasu komi da komi. Abubakar, mi ka bar ma iyalinka? Mi ka bari gida? Ce na bar musu Allah da manzon Allah.
Kai ko Allah bai isa ka? Ko ba a ce wai ka kwaso duka ba, amma me kake badawa wanda adda muhimmanci? Kana ciyarwa yadda suke ciyarwa ga dukiyarka da rayuwarka da lokacinka, kana ba addini su, kana ba da jininka ga addini. Me kake wa addini? Ka dubi yadda magabata sun kai, to kai yanzu me kake yi? Ai amfanin karatun tarihin musulunci kenan. Ba wai ka karanta ɗaya ka ji daɗi ka wuce ba, ba shi kenan ba, shine manufa ba. To karatun tarihin musulmi yana cikin abin da ka ɗaukaka addini, amma 'yan musulmin za su yi ƙoƙarin su ɗabbaka irin yadda waɗancan sun kai na baya, sahabbai magabata suka yi. Ba a karanta a hurce ba. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah wa ma baddalu tabdila. Magabata sun yi, wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Wasu buƙatar tabiya an yi shahada, wasu jira suka yi, ina za su samu shahadar? Ka ji wani sahabi ada kan mai yana ɓaɓɓoyewa ga annabi ya gane shi, ya hana mai zuwa don yana ganin shekaru ne ba su kai ba, ɓoyewa ya kai cikin jama'a don a tahi da shi wurin jihadin ɗaukaka addinin musulunci. Kai ko kiran ka aka ka taukai ma addinin musulunci aiki, ja da baya kake yi, kana ɓoyewa. To wannan karatun tarihin musulmi yana daga cikin abin da ka ɗaukakar da wannan al'umma ta riƙi matsayinta babba wanda take da shi a da, sadda ainihin akwai masu ruhin addinin. To in sun ka karanta tarihin musulunci kuma suka yi aiki da abin da suka karanta, to za su komo matsayinsu zai dawo gare su. Me yasa sahabbai sun ka samu ɗaukaka a addini, suka samu ɗaukaka, sun ka ci duniyar musulmi, duniya musulunci ya shiga ko'ina, da ba da zaune suke ba ai. Sun tashi sun tallata addinin ga, sun hita ƙasa ƙasa sun tallata addini, amma yanzu iyakanmu cikin garuruwan da muke kawai. Balle ma an samu muhari an ce ainihin ba tsaro. Ko da rashin tsaro ya taho, iska ya isko kaba na gangadi, dama an lalace. Ko kamin matsalar tsaro ta zo, an lalace ko can. Musulmi ba son su wahala ga addini, ba son wahala. Allah shirya da mu, ya fahimtar da mu, ya mai da mu akan tafarkin magabatanmu, ya sa mu waiwaya mu gano aikin da magabatan da suka yi, shi ɗaya ne za mu yi mu samu ɗaukaka ta addinin musulunci. Umar ibn al-Khattab yake cewa mu mun kasance mutane ne wulaƙantattu. Fa'azallana Allah bil Islam. Fa'azzana Allah bil Islam. Nahnu qaumun azilla fa'azzana Allah bil Islam wa ma hababtaghayna al-izza min ghairihi azallana Allah. Mu ba kowa ba ne, inji Umar bin al-Khattab, wulakantattu muke, amma Allah ya ɗaukaka mu da musuluncin ga. Da musulunci ne musulmin duniya suka yi kafiran duniya, amma yau musulmin duniya sun yi kafiran duniya yawa, ko ba haka ba? Amma kuma sun kuma hi su karkalta saboda wulakantar da addinin. Kafirai ake tsoro yanzu, ƙasashen kafirai da musulmi za su riƙi matsayinsu, wa a kafiri nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ka haɗu da kafirai, ku matse su ga mahi, ga ku bari su bi tsakiyar hanya, matse su su bi gehen hanya. Da musulmi 10 za su haɗu da mushriki 100, su za su bin tsakiyar hanya, kafiri sai dai ya kauce, saboda ya san ba shi adda girma ba. Me adda girma? Musulunci adda girma. Su ma musulmin ba girman gare su yake ba, ga musulunci yake. Musuluncin nasa sun ka samu girman, sun ka samu damar su bi tsakiyar hanya, kahiri ya bige. Amma yau kahiri sai dai ya ture ka, ba ka da damar ka gwada mai hanya taka ta kai da musulmi, sai dai ya ture ka. Sakin matsayin mu muka yi, wallahi sakin matsayin mu muka yi. Inda muna da matsayin mu, wallahi ba a yi muna haka. Har mu dawo ga matsayin mu. Umar bin Khattab yake cewa in mun ka nemi girma ga wani abu ba musuluncin gaba, wallahi azallana Allah, Allah zai kaskanta mu. Magana Umar bin Khattab ta tabbata ko bata tabbata ba?
Yanzu ga me ake neman girma? Ga siyasa. Ba ga musuluncin ba, ga kafiran duniya ƙasƙantattu. Gare su ake neman girma. Yau ko musulmi sun samu ƙasƙanci ko ba su samu ba? Wa mahama ibtaghaina al-izza min ghairihi azallana Allah. In mun nemi izza ga wani musulunci, to Allah zai kaskantar da mu. Kuma ta tabbata. Amma in muna so mu dawo ga matsayinmu, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ai matsayin da muke da shi musulmi, Allah bai canza sai in mun canza abin addini. An ga canza, an lalata shi. Mi abba a lalata ba? Tunda bisa ga aqida har bisa ga duk wani hukunci hukunci, ba wanda ba a lalata ba a yau. Sannan ma an lalata ai. Ita da take ita a ginshikin addini, ita ma ai an lalata. Yau mai sallah irin ta manzo Allah ba bako. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، إن الأسباب التي ترتفع بها الأمة وتأخذ مكانها اللائق بها: الأول التمسك بالكتاب والسنة منهجا وعقيدة، ففي ذلك الفلاح كله والخير كله، فلا فلاح إلا بالأخذ بهما معا وتحكيمهما في جميع مجالات الحياة. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. والنصوص في هذا الموضع كثيرة جدا. وعلى كل حال فالتمسك بهما من أعظم أسباب الفلاح في الدارين، في الدنيا والآخرة. ومن لازم التمسك بهما محاربة البدع والتحذير منها وعدم الغفلة أو التهوين من شأنها مهما صغرت، فإن البدع إذا غفل عنها زاد انتشارها، فكيف إذا أقرها من علمها أو هون من أمرها؟ لا شك أن هذا من الجهالة بمكان، بل هو من أعظم أسباب الهزيمة للمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، السبب الثاني من هذه الأسباب الاجتماع حول علماء الراسخين في العلم المعروفين بصلاح المعتقد وسلامة المنهج، فالقرب من أولئك والاستئناس بآرائهم والصدور عن رأيهم فيه مصلحة عظيمة للأمة وشبابها. فعلماء السنة أدرى الناس بمعالجة قضايا الأمة، وهم أبصر الناس بمجارات واقعها وإيجاد حلول ناجعة لها، فأولئك الثلة من العلماء لا تصدر آراؤهم إلا بعد النظر في النصوص الشرعية، فثوابهم مضاعف مأجور، وخطأهم غير معذور بل مأجور. قال صلى الله عليه وسلم: إذا اجتهد الحاكم فحكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فحكم فأخطأ فله أجر واحد. السبب الثالث: النظر في تاريخ المسلمين، لا من باب التسلية بل من باب شحذ الهمم وبعث العزائم، وكيف كان المسلمون الأوائل أقوياء حسا ومعنى، وكيف كان تمسكهم بدينهم واعتزازهم به حتى دانت لهم الأمم وخضع لهم الأعداء. نصروا الله فنصرهم الله، نصروا الله فنصرهم الله، وأعزوا الإسلام فأعزهم الله به. نسأل الله أن يعز الإسلام والمسلمين، وأن يغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.